Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Yau da ikon Allah muna 23 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan albarka da ke cikin waɗannan kwanaki masu albarka Allah ya haɗa mu da su. Dukkan wani jarrabawa marar daɗi Allah ta'ala ya kare mu. Allah muna roƙonka da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ka sa muna cikin jama'ar da suka ci ribar waɗannan kwanaki da suka gabata. Allah ka sa mu a cikin jama'ar da za su ci ribar kwanakin da suka saura. Allah ta'ala ka sa mu cikin bayin da addu'o'insu an riga an amsa musu. Muna roƙonka Alhayyu Alqayyum, ka sa muna cikin jama'ar da an riga an rubuta sunayensu a cikin 'yan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayin da dukkan abin da aka musu budget na shekara guda an musu budget ne na alkhairi. Dukkan wani abu da yake na sharri Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Addu'o'inmu Allah ta'ala ya amsa mana. Ƙasarmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke cikin kunci na rayuwa Allah ta'ala ya yalwata musu. Da ikon Allah za mu tashi a darasi na 23 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1446. Gabanin fara karatu akwai ta'aziyya kamar haka. Akwai abokin karatuna da ya shekaru kamar biyu yakan zo nan a wasu kwanaki mu yi tafsiri da shi, kuma amini shine His Excellency Malam Dikko Umar Radda PhD. A jiya a dare mahaifinsa ta rasu, wanda ina ga last karatun da ya zo har addu'a a nan mun yi Allah ya bata lafiya. Allah ya ɗauki rayuwarta a daren jiya, tana da shekara kamar 93 ko abin da ya kama da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata. Muna ta'aziyya zuwa ga shi His Excellency Malam Umar Dikko Radda da kuma sauran 'ya'yanta da 'yan uwanta na jini da kuma al'ummar musulmai ga baki ɗaya da duk wani wanda mutuwar ta shafe shi, da cewa Allah ta'ala ya sa can ya fi nan gare ta. Ayyukanta na ƙware Allah ta'ala ya karɓe su, wuraren da ta kuskure Allah ta'ala ya yafe mata, Allah ta'ala ya karɓi bakuncinta. Kuma muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu Ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Mu tuna cewa na Allah ne abin da ya bayar, na Allah ne abin da ya ɗauka, kuma kowa a cikin mu iya jiran lokaci ne, idan lokaci ya yi dole za a tafi. Allah ya girmama ladanmu, Allah ya kyautata ta'aziyyarmu, Allah ya yi rahama da gafara zuwa ga mamatanmu ga baki ɗaya. A shekarun da ta yi a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su zama hujja ne gare ta, ba hujja a kanta ba. Shekara 90 da 'yan kai ta ɗana duniya, amma rabuwa da uwa ko shekara 1000 ne bayi da sauƙi. Kuma a rasuwar mahaifiya babu babba babu yaro, ba talaka ba mai kuɗi, ba shugaba ba talakan gari, ba malami ba almajiri. Duk wanda aka ɗauki mahaifiyarsa, wallahi an taɓa shi. Shi yasa Bahaushe ya ce wai wanda ya ce bai iya kuka ba, to uwa ce bai rasa ba. Idan mutum ya rasa uwa, bai san lokacin da hawaye yake zuba a cikin idonsa ba. Ƙauna na uwa is exceptional. Uwa tana son ɗanta fiye da yadda take son kanta. Ita ƙaunar uwa, tana son ɗa fiye da yadda take son kanta. Na biyu, ita uwa ƙaunarta baya ƙarewa. Su al'ummar duniya, idan ka kyautata musu suna son ka, in ka muzanta ba sa son ka. Wani ma ka kyautata saboda hasada baya son ka. Ita kuma uwa, matuƙar ita ta haifi ɗanta, inda duniya ta ƙi shi, tana son kayanta. Wani lokaci ma in kun kai 10, wanda ya lalacen tafi so. Duka hankalin sai ya dawo kansa, har ma a yi faɗa da duk wani na ƙware saboda bai kyautata masa ba. Duk rikicin ya ƙare a kansa, yanzu shi ake so ma fiye da ku. Sannan a wurin uwa ba a girma. Yadda ake mu'amala da kai kana ɗan yaye, ko ka kai shekara 50, 60, 70, 80, haka ake yi. Ina za ka je ne? Ba ka ga ana ruwa ba, dawo, kar ka shiga cikin ruwa. Waye ce ka yi tafiyan dare? Kuma baka san ana ka kar ka yi tafiyan dare ka kwana. Yadda ake mu'amalantan kana ɗan yaye, a wurin uwa ba a girma. Shi yasa ita uwa uwa ce. Eh, uwa uwa ce, shi yasa aka ce mata uwa, uwa maba da mama. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mata ya ji kanta. Iyayenmu duka da suka rasu, Allah ya gafarta musu. In muka ce iyaye, a kullum kakannu sun shiga cikin iyaye. Allah ta'ala duka ya gafarta musu. Ummominmu sun shiga cikin iyaye, baffaninmu, kawunanmu sun shiga cikin iyaye, gwaggunanmu sun shiga cikin iyayenmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta waɗanda suka rasu, wanda suke raye Allah ya ƙara musu tsawon kwana. Na biyu, akwai ɗan uwa kuma shi ma amini da ya rasa iyalinsa, Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, wanda ya yi minista na Culture, Tourism and National Orientation sama da shekara 10 da suka wuce. Ya rasa iyalinsa Alhajiya Jamila Abubakar. Ɗan uwa ne daga jihar Gombe kuma amini ne. Muna ta'aziyya zuwa gare shi da zuwa ga 'ya'yan marigayiya da iyayenta da 'yan uwanta da dukkan wanda mutuwa ta shafa, cewa Allah ta'ala ya karɓi bakuncin Hajiya Jamila, Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ta'ala ya sa ayyukanta na ƙwarai su bi ta. Zuriya da ta bari a baya, muna roƙon Allah ya zama khalifanta akan iyalanta, Allah ta'ala ya kula mata da su, shi kuma Allah ta'ala ya ba shi haƙurin rasa ta, iyayenta Allah ya ba su haƙurin rasa ta, dukkan ‘yan uwanta muna addu'a Allah ta'ala ya ba su haƙurin rasa ‘yar uwa da suka yi. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ta'ala ya sa can yafi nan gare ta, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Dukkan wani wanda aka yi wa rasuwa ma ba mu da labari, to muna ta'aziyya, Allah ya ji kan mamatanmu, Allah ya sa can yafi nan, kuma Allah ya ba da ladan haƙuri. Abin da suka bari a baya Allah ta'ala ya albarkace shi. Wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ai ba mu daɗe ba, kowa lokaci yake jira, idan lokaci ya yi haka za mu tattare mu dafe. Wata ran haka za a ce muku shi ma Isa Ali Ibrahim babu shi, sai a zo a ce wata ran Gwani Abdullahi Abba Zaria babu shi, wane wane babu shi, haka za a waye gari a riƙe yi. Wannan ranar dole tabbas tana zuwa. In ma za ku tsume ne ku yi jimami, ku yi abin da kuke so, ni dai kun ga ina dan murmushi na ko to tabbas ce, saboda ita mutuwa babu dabara, babu wata addu'a da za ku yi wai in tabbata da ku ko arama ya tabbata, babu ita. Lokaci in ya zo dole sai an tafi. Annabawa na Allah ma sun tafi. Ina Annabi Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam? Ya riga. Ina Abubakar, ina Umar, ina Uthman, ina Aliyu radiyallahu anhu?
Sun riƙe na Shehu Usman Dan Fodiyo yake. Allah ya ji kansu duka ya gafarta musu. So ita mutuwa tabbas ne, in ma za ku sake ku sake. Babban abu shine mu yi tanadi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah shi kyautata ƙarshen mu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. In akwai tambaya masu ma'ana, abin da ya sawaka sai a karanta ko da na minti 10 insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce sunana Hajiya Amina Maman Hafsa daga Kano. Ina wa malam da alaramma da mai karanta tambayoyi fatan alkhairi.
Me sunanta?
A Hajiya Amina.
A to wannan ai babban suna ne, a waɗannan ai suna ne na musamman.
Allahu akbar.
Sunan mahaifiyata ce.
Allahu akbar.
Gabanin nan kuma sunan mahaifiyar manzon Allah ne.
Allahu
Gabanin a zo kan namu. Ai kaga babban suna ne. In ma ni ba a mun kara ba, ai fiyayyen halitta za a mar kara ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna ne babba wannan, a sunayen ma na musamman ne. Baka ga na gyara zama ba?
Na gane. Allahu akbar.
To mama na, menene tambayanki? Dole a amsa wannan tambayar. In ma yau karatun zai kare, har ga Allah sai dai ya kare. Inda tana kusa sai ta ce ta gamsu.
Eh, na gane.
In bata isa ba, ba karatun da za a muku.
Na gane.
Abba, ai ita mai wannan suna ko ina sai an mata kara.
Na gane.
Ai da sunan mahaifiya da mahaifi a ko ina sunan yake sai mun yi kara. A ko ina, wannan ka'ida ne. Da Allah karanta. In ba ki gamsu ba, a sake turowa ko gobe, kai kuma ka kara karantawa. Yawwa.
Ta ce Allah ya ji kan mahaifa ya tsunduma su a aljanna tare da mu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ta ce dan Allah, dan san annabi, a daure a karanta wa malam tambaya ta tun farkon azumi na turo ban ji an karanta ba.
Ka ji ka Ibrahim. Wallahi zan kama kunnen ka. Tun farkon azumi?
Sai ta yi haƙuri saboda yawan tambayoyin da ke shigowa.
Eh.
Ta ce dan Allah malam, me gaskiyan da aka ce sunayen Allah guda 99 ɗin nan wai ba dukansu ba ne suka inganta? Kamar almuntakimu an ce ba sunan Allah ba ne, da sauran wasu daga cikin sunayen ma. Dan Allah me gaskiya a Ƙur'ani da sunna? A sha ruwa lafiya.
Allahu akbar.
To, mama na, haka ne, akwai sunaye da suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. Idan muka duba Majmu'un Fatawa wa Rasa'il na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a mujalladin farko ya yi magana akan sunayen Allah, shin 99 ne kadai ko sun wuce haka? Sannan in 99 ne ko sun wuce, irin waɗanne ne suka inganta, wanne ne ba su inganta ba? A mujalladin farko, kamar namba na 122 har zuwa namba na 168, dukkaninsu akan sunayen Allah yake magana. Har ma a wasu wurare ya maimaita koma bayan wannan, kamar tambayar nan na da alaka da namba na 122 specifically a mujalladi na farko, ba ma sai an yi nisa ba. Haka ya yi maganar cikin Alƙawa'idul Muthla fi Sifatillahi wa Asma'ihil Husna. Littafi ne guda, kutaib ne guda, gaba ɗayansa akan sunayen Allah da siffofinsa yake magana, waɗanda suka tabbata a Ƙur'ani da sunna. Me dalilin rubuta littafin? Ya ce saboda cewa sunayen Allah tauƙifiya ne. In an ce tauƙifiya shine ba ka raɗa wa Allah suna, sai dai ka tsaya sunan da ya kira kansa da shi a Ƙur'ani ka ce na'am mun ji, wanda ya tabbata a hadisi ka ce mun bi, amma mu ba zai yi mu zauna mu sa wa Allah suna don mu yaba shi ba, bai halatta ba. Sai dai mu bar sunayen da suka tabbata a Ƙur'ani mu ce eh to wannan sunansa ne, a hadisi wannan sunansa ne, amma ba a sa wa Allah suna da ijtihadi. Shi yasa ko da sunaye ne da muke kira na yarurrukan mu na Allah, mu riƙa kaffa kaffa da su. Ban ce haramun ba ne, amma akwai kalmomin da bai dace Ni ban cika samun nutsuwa da in kira Allah da su ba. Akwai su a Hausa, kamar wani suna? Na kai ka faɗa yanzu, ba ni na faɗa ba. Kun ji me faɗa ko?
Eh.
Sai ka gaya musu ji.
Kamar yadda ake cewa Ubangiji.
Sunan Allah tauƙifiyya ne. In fassara wani abu kai, in ka ce Rabbu, ya fi dacewa ka ce Allah ta'ala shine me? Shine wanda ya halicce mu. Ar-Rabbu yana tabbatar da rububiyya ta Allah ne, shine mai halitta. Allah ya halicci komai da komai. Al-Khaliqu, Allah shine mahalicci. Suna da alaka da juna. Amma akwai suna na Allah tauƙifiyya ne, mu yi avoiding kiran wasu kalmomi da ba su da asali mu riƙa describing Allah da shi, ko da kuwa a yare ne. Shi yasa mafiya yawa wasu zaka ga ko da Turanci ne an fi nutsuwa a ce ko the Almighty Allah, ko kuma dai a ce the Almighty God, ko wani abu da ya kama da haka don wani ya gane. Ko a kira shi da Allah sai a yi bayanin yadda Bature zai gane da kalmomin da yake da shi. Amma sai ka saka wata kalma da za ta bambance Allahn da kake nufi da wani abin da kuma ba shi ake nufi ba a yaren nasa, saboda ya ga akwai bakuwar kalma da ke ba da description na siffofin Allah ko matsayinsa. Mafhum? Tayyib. A magana na farko da zance shine, a magana mafi inganci na malamai, sunayen Allah ba iya 99 ba ne. Tare da cewa akwai hadisin da ya kawo sunaye 99, amma a nan ba bil hasr ba ne, ba wai iya nufin su kadai ba ne. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ke cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye kaman 99. Lalle Allah na da sunaye 99, 100 babu ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Hadisin yana Bukhari, iya Muslim. Muslim kaman hadisi na 2766. Afuwan, hadisi na 2667 zai zama 2000 nawa? Da 677. Hadisi na 2677 a Sahihu Muslim. Hadisi na 2000 da nawa? Da 677, na'am, a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadisi da ya ce sunaye 99 bai zo da sigar cewa su kaɗai ne sunayen Allah ba. Sai dai abin da ake fahimta a sunayen Allah da suka tabbata a Ƙur'ani da Sunna, in ka tattaro guda 99, ka san ma'anarsu, kai imani da ma'anarsu, ka roƙi Allah da su, wanda suka dace da ka bashi haƙƙinsa a ciki ka bashi haƙƙinsa, da ikon Allah za ka shiga aljanna. Amma ba iya nufin iya 99 ba ne. Even though daga cikin magabata akwai masu fahimtar iya 99 ne, kamar Ibnu Hazmin alaihi rahmatullah, ko a cikin Almuhalla a volume na farko shafi na 51, shi yana cikin wanda suke ga fahimtar sunayen Allah iya 99 ne. Amma wannan ba shine fahimtar majority, jumhur na malamai da suke da hujja ba. Imamun Nawawi rahimahullah, irin Shekul Islam rahimahullah, irin Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa din misali namba na 123 ya ce ba dalilin da ke bayyana iya 99 ne sunayen Allah, don akwai nassosin da suka bayyana sunayen sun wuce haka. Balma akwai sunayen Allah da aka ce shi ma annabi mu ba a gaya masa ba. To ta ya za a yi mu sani? Yanzu misali ga hadisi da ke cikin Musnad na Ahmad rahimahullah na riwayan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ke cewa Allahumma inni abduka wa bunu abdika wa bunu amatika nasiyati biyadik, har zuwa ƙarshe, bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi Indaka.
عندك.
Wannan hadisin ya cikin sahiha, hadisi ne na 199 zai zama, na'am, 199 haka ne. Wannan me ke bayyana mana a cikin addu'ar fiyayyen halitta? Sai ke cewa ya Allah, ina roƙonka da kowane suna naka wanda ka kira kanka, ko ka saukar a littafinka, ko kuma ka ilmantar da wata halitta daga cikin halittunka, kamar annabawan da suka rigayi fiyayyen halitta. Sai ya ce ko kuma ka fifita ka ɓoye shi a cikin ilimin gaibi a wurinka. Kaga abin da Allah ya ce ya ɓoye a wurinsa, akwai wanda ya sai kiyasce shi? Kuma idan ka bi ingantattun hadisai da ayoyi ka irga, za ka ga sunayen sun wuce 99 a wanda suka inganta ba.
Za ka ga sun wuce. Don haka hadithin da ya kawo 99 din yana nufin cewa a cikin sunayen kai dai ka je ka nemo 99, ka san su, ka haddace su, ka san ma'ana su, ka yi imani da shi wurin addu'a, ka roƙi Allah. In ka samu 99 a cikin ko nawa ne, to kai ka gama, ba dole sai ka yi duka ba. In ka samu 99 ya ishe ka. Kuma jero sunayen da aka yi, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jawad, waɗannan asali ijtihadin wasu daga cikin magabata ne, ba wai hadisin ne ya kawo su ba. A magana mafi inganci, ijtihadi ne aka yi a tsakuro a ayoyi da hadisai. To wani hadisin ma sai ka samu bai inganta ba. Wani abu kuma siffa ce ko kuma a ce aiki ne na Allah, sai a mai da shi suna, wanda a ƙa'ida in Allah ya kira aiki sau ɗaya ya yi, ai ba za ka mai da shi sunansa ba. Min babil misal, Allah ya kira wasu mutane da ko a cikin Ƙur'ani ya ce wa yamkuruna
ويمكر الله
wa yamkurullah wallahu
خير الماكرين.
khairul makir. Yanzu ka kira suna ka ce Allah almakir dan ya ce wa yamkurullah?
كلا.
Wannan cikin Suratul Anfal aya ta nawa? Hmm? How sure are you? Sai kun fada. Hmm? Lalle kuna za ku yi abun kunya kenan. To Allah ya maka albarka. Ala ayi halin, ba za ka ɗauko yanzu almakir ka ce sunan Allah ba. Min babil misal, kaman almuntaqim, Ibn Usaymin rahimahullah a mujalladin farko ɗin a nan ba na 169 ya ce almuntaqim ba sunan Allah ba ne, don ya zo ne a matsayin abin da ake cewa ihsas mu'ayyan, wato wani exceptional situation ne Allah ya nuna wasu mutane zai saka musu da irin aikinsu. Wa zai iya bani inda ya zo a ƙur'ani misali?
الله عزيز ذو انتقام.
Inda ya zo a matsayin fa'ili.
Okay.
Asali inda ya zo ba ka asalin inda ya zo ba. Yau ba zan ba ku ba, na fi so sai kun amsa.
Na gane.
Kun gagara. A wuce ko a bar muku assignment?
Inna min mujrimin.
Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha, sai ya ce inna minal mujrimina, sai ya ce muntaqimuna.
من المجرمين. Na gane.
Suratu Sajada aya ta nawa? 20 da nawa? Baka gane ba yanzu ma. Ba 23 ba ne. Waye zai iya fada? Shi ma ba zan fada ban bar muku ko? Kada a sami ya aya ta 22 ne, ka dawo baya guda ɗaya. Kaga sai ce inna minal mujrimina muntaqimuna, sai kira muntaqimun. Anan malamai suka ce ya zo ihsas ne muayyan, ba wai a babin cewa suna ne na Allah ba. Kawai wasu mutane ne suka yi wani abu, Allah kira musu zai iya musu irin abin da suka yi. Shi ake kira al'uquba bil al'adala bil uquba, wato a musu adalci da irin abin da su suka yi. Ba wai ya faɗa a babin sunansa ba ne, sai dai irin abin da suka yi Allah zai musu. Don haka malamai suka ce wannan ma bai daga cikin sunayen Allah. Misali yadda kika faɗa, Ar-Rashid bai zo a matsayin sunan Allah ba a Qur'ani min babil misal. Amma an ka irga 99 da muka haddace tun muna yara, yawanci akwai Ar-Rashid da ya zo a suna ne na mutum. Mutum aka siffata da shi ba Allah ba, tare da Allah yana shiryarwa, amma akwai sunayen da za su ɗauki Ar-Rashid ɗin ko baka ɗauko wannan kasa ba. Min babil misal, As-Sattar misali ba sunan Allah ba ne. Abin da ya tabbata shine As-Sittir, shi ya tabbata, amma Sattar bai inganta ba. Min babil misal, kaman Al-Muhyi ko Al-Mumit. A ka'ida Al-Muhyi, Ibn Uthaymin yake cewa bai zama daga cikin sunayen Allah ba, duka yana cikin Majmu'un Fatawa nasa. So akwai da dama da sun zo su a wata siffa ne ko na fi'ili ko kuma na al'adala bil uquba, ba wai sun zo akan hakikatan suna ba ne. Ala ayi halin, in 'ya'ya za mu sa wa yaushe muka kare da su Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a Qur'ani, waɗanda suka inganta ga sunan kaca-kaca a cikin sunna. So mu riƙa avoiding sunan da akwai saɓani, mu koma zuwa ga wanda insha Allah ta'ala babu saɓani. Waɗannan su ne irin misalai da zan iya baki, wallahu ta'ala A'lam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kamar yadda ya rubuta. Yake cewa
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yake cewa malam Ubangiji a yake cewa malam, Allah Ubangiji ya ji kan iyaye da na alaramma da na masu sauraro baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da ta iyalai baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, ina da tambaya. Malam, menene hukuncin wadda ya ƙayyade iyali, family planning, sai ya ce ba dan yana tsoron talauci ya sa ya yi hakan ba, sai dan yana so ya ba wa wato yaransa kyakkyawan ilimi ko tarbiyya? To malam, shin wannan hujjar ta isa mutum ya yi hakan? Bisalam, a sha ruwa lafiya. Sako daga Jafar Jabir Zago, Jigawa State.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ina fatan abin da ka faɗa a tambayan haka ne, cewa ba don tsoron talauci ba. In don tsoron talauci ne ake ƙayyade 'ya'ya, a wannan baya halatta. Wannan ƙarar idan muka duba Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a tafsirin Suratul Isra yayi magana mai tsawo a kai. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. A cikin Suratul Isra aya ta nawa? Na 30 da nawa? Da uku? 31. Allah ya maka albarka, haka ne, 31 ne. Allah ya ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. In dan talauci ne baya halatta. Amma sai mu kiyaye, ba kuma fa daidai ba ne mutum yadda muke a yanzu a ce an hana kashe don talauci, mutum bai shirya bai je aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure, kuma ya ƙara aure. Idan ka je wasu ƙauyukan mu za ka ga mutum bai wuce shekara 35 matansa huɗu, kuma bayi da sana'ar da yake yi. Sai dai a roƙi wannan, a tambayi wannan, wani ma'amar barazana, ko kuma ka ba mu kuɗi ko mu zage ka. Da haka yake so ya cire ya riƙe 'ya'yan kuma wai su yi albarka. Addini ba haka ya karantar ba. Iyaye mu kiyaye, musamman a arewa, musamman a arewa, kada yaro ya yi aure bai shirya wa aure ba. Ai Qur'ani ya gaya mana wasu jama'a kar su yi gaggawan aure, su bari sai Allah ya azurta su. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su samu daman aure ba su kame daga sabon Allah, su yi haƙuri har Allah ya azurta su. Wannan cikin Suratul Nur aya ta nawa? 34? Dawo baya, okay, da 33. Allah ya maka albarka, zai zama da uku, haka ne. Da ka ce da huɗu ko? 34 ne. Malam Ibrahim Sale, kana ƙoƙari sosai, Allah ya albarka. 33 ne. Allah ya ce a haƙura, kuma hadisai da dama fiye yin halitta ga su da yana yi wa sahabbai wa'azi, wanda bai samu daman aure ba ya yi haƙuri har sai Allah ya azarta shi. Don haka yaro kada ya aure sai iya da sana'ar da yake yi, ko ya kama mutuncin kansa, iya noma, ko ya samu wani aiki da ake ga aikin zai taimaka ya riƙe iyali. Ba tawakkali ba ne yaro ƙarami ya haɗa mata huɗu, mata uku, mata biyu, mace ɗaya, bai da sana'ar da yake yi, bai da hanyar neman abinci, babu kasuwa, babu sana'ar hannu, babu noma, babu aikin gwamnati, babu aikin kamfani. Ba haka addini ya karantar ba. Tunda tun a zamanin sahabbai ma da rayuwar ba ta da tsada irin yanzu, annabi zai ce mutane ku yi haƙuri har sai lokacin da Allah ya baku. In ba za ku iya kamiya ba, kuna da buƙata, ku riƙa yin azumin nafila. Wannan duka bai ishe mu darasi ba? In tambayar da kai ta gaskiya ce cewa ba don tsoron talauci ba ne, wannan idan muka duba cikin Majmu'un Fatawa, musamman ta haƙiƙi na Sheikh Shu'ayyir, inda ya jama'a na fatawai na Sheikh bin Baz, Abdulaziz bin Abdurrahman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahimahullah, a mujalladi na 21 ya yi magana akan fatawoyin da ya amsa na wurin da ya halatta a yi abin da ake cewa tanzimul usra, ba wai tahdidun nasl ba. Tahdidun nasl shine family planning, shi wannan ba a goyon baya sai dai in akwai dalili na jinya. Amma tanzimul usra kuma shine child spacing. Child spacing kuma shine ba da tazarar haihuwa. To ba da tazarar haihuwa ya halatta.
A wannan hali na tarbiyya, idan uwa ba za ta iya ba ko yara sun fara mata yawa, ya halatta irin wannan uzuri din a yi child spacing, a riƙa ba da tazara tsakanin 'ya'ya. Kamar a nan ba na 394 da 395 da 396 duka Bin Baz rahimahullah ke cewa wannan ya halatta a yi shi. Babban dogaronsa shine hadithi na Jabir bin Abdullah radiyallahu an, wanda yake cewa kunna na'azilu wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azalo a mu'amala da iyali, ƙur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Hadithin iya sahihu Muslim, hadithi na 1440. Sai ce muna yin azalo, ƙur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Azalo din shine wani abu da suke yi kamar na child spacing, ta inda ruwan haihuwa yake fita a waje ba a ciki ba. To a nan sahabbai suna yi kuma ƙur'ani bai hana ba, manzon Allah bai ce a bari ba. Da wannan ake cewa spacing tazara haihuwa yana halatta don tarbiyyar 'ya'ya, don a tabbatar an ba su tarbiyya, saboda a musulunci ana damuwa da quality ne ba quantity ba. Ɗa ɗaya ƙwaƙwara lafiyayye mai imani ya fi haihuwar yuyuyu 30 na waɗanda suke ainihin yan kidnappers ko abin da ya kama da haka. Ɗanka ɗaya na ƙwarai ya fi ka haifi kidnappers 30, ya fi ka haifi bandit 30 da suke kama mutane, suke sace su, suke yanka, suke kashe wasu, suna karɓan kuɗi. Ƙwaya ɗaya ya fi. Shi a musulunci ana son quantity, amma quantity da ke da quality. Amma quantity da babu quality, to quality ɗan kaɗan ya fi quantity. Muna tsangaya a wata karin magana da almajirai suke yi, amma ba wai na yadda da ita ba ne. Muna da wani almajiri da ya iya magana, wani gardi ne, ba zan kira sunansa ba don yana rayu ma har yanzu. In ya ga abu an kawo ɗumame, sai ya ce yankan nama da ya fi tirelan ɗumame. Wato wai yankan nama guda ɗaya ya fi a ba da tirelan ɗumame. Amma ban yadda da haka ba, ba na yadda ba ne, kawai abin ne faɗo mini. So da haka abin da ake so shine in za mu yi quantity, to quantity dole ya zama akwai quality. Amma in babu quality, to mu ɗan kaɗan mai quality ya fi inganci. Da haka sai mu kiyaye. Wallahu ta'ala a'alam. Yau dai kan kun cinye lokacin, dalilin tambayin mamana ne maybe ko? To bismillah, in ka gane na za ta tashi. Bismillah aran mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. Allah ya ce wala ya hasabanna, kada su yi zato, alladhina, waɗanda, yabkhaluna, suke rowa, bima atahumullahu, cikin abin da Allah ya ba su na kuɗi ko arziki, min fadlihi, daga falalarsa, cewa rowan nan huwa khairan lahum, cewa alheri ne gare su. Rowa kwata-kwata ba alheri ba ne. Rowa ba ta taɓa zama alheri ba. Bal huwa sharrun lahum, rowan nan da suke na zakka Ko kuma na sadaka ta taɗawwa'i sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, gobe kiyama za a rataye musu abin da suka yi rowa da shi a wuyansu, a mai da shi maciji yayi ta ba su tsoro yana cutar da su a kiyama don. Walillahi, ga Allah, mirathu samawati wal ardi, gadon duk abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, shi zai gada. Wallahu bima ta'maluna khabir, bisa ga abun da kuke aikatawa Allah yana da cikakken ilimi na sirrin ayyukanku, ko da ku kun ɓoye aikin a zuciya ne. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna, kira uku ne ana karanta da wala yahsabanna, ana karanta da wala yahsibanna, sannan na uku ana cewa wala tahsabanna, shine bita na mukhatabin, shine wala tahsabanna, kada ku yi zato ku masu jin tafsirin Qur'ani a yanzu, alladhina, waɗanda yabkhaluna, suke rowa. Rowa ba siffa ce ta mutum mai kamala ba, kamar yadda kuma almubozaranci babu tanadi ma ba siffa ce ta mutum mai kamala ba. Mutum mai kamala bai yin rowa mai tsanani, bai yin rowa. Sannan mutum mai kamala bai zama mai almubozaranci, shine yana yin komai moderate ne, tsaka-tsakiya. Amma rowa ba siffa ce ta mutum mai kamala, mutum kamili ba, saboda rowa ba ta taɓa mai da mutum mai arziki ba. Aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. Wai ka kawo mini marowaci wanda ya daɗe a duniya saboda tsabar rowa, aka ce shekararsa 120, saboda tsabar rowa bai kyautar da arzikinsa ba, iya nan yana cin kuɗinsa ya yi tsawon kwana. Kuma a zo mun da mutum ɗaya mai arziki wanda ya ta taimaka al'umma, dalilin taimako ya rasu, aka ce ya dace a ce ya kai 80 years, amma daga 50 years ya rasu saboda duk ya sadakar da arzikinsa ya yi kyauta. An taɓa samun haka? Rowa ba ta ƙana kwana ɗaya, kyauta da taimako baya rage kwana ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kar ku yi zato waɗanda suke rowa bima atahumullahu, cikin abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalarsa, cewa huwa khairan lahum, cewa alheri ne gare su. Khairan ɗin nan ya ɗauki nasaba, mai dalili? A wani matsayi yake a nahau?
Maf'uli thani.
Na'am.
Maf'uli thani.
Maf'uli athani, aina maf'ulul awwal?
Hum.
Yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Mahzuf, jazakallahu khairan, zai zama mahzuf ne a wurin. Atahumullahu maf'ul ne, amma ba shine na ya hasibanna ba, ya hasib wala yahsabanna maf'uli biyu yake da shi. Na farkon mahzuf ne, shine wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bukhlahum bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum. Saboda shi hum din maf'uli ne na me? Atahumullahu. So ata ne fi'ili, Allah fa'ili, sannan hum din shine maf'ulin bihi. So da aka yi hasabanna kuma na sawa maf'ulai ni guda biyu nasaba. So ɗaya maf'ulin an goge shi, na biyun shine khairan lahum. Mafhum? Tayyib. Don haka kar su yi zato cewa alheri ne gare su. A cikin hadisi, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, don ya nuna mana muhimmancin taimako, ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka bata taba tauye dukiya ba. Wannan hadisi iya sahihu Muslim, hadisi na 2588. Sadaka bata taba tauye dukiya ba. Babu wani mutumin da wai dan yayi sadaka dukiya ta ragu. A'a, idan kai to Allah zai ƙara maka ne. Ai mu ba da kalilan ne, rabbana ya ba mu kafiran, kamar yadda masu roƙo suka iya faɗa. Ka ba da ɗan kaɗan, Allah ya baka mai yawa. So idan ka bayar, dukiyar na farko ta ƙara albarka, na biyu kuma Allah ta'ala zai ninka maka, na uku kuma ga lada yana jiranka a wurin Allah. Ita kan dukiya in Allah ya baka, me amfaninta in baka ciyar ka taimaka wasu ba? Menene amfaninta? An taɓa binne wani mutum a cikin kabarinsa da kuɗi? Idan aka binne, kana gani zaka ce mutanen nan mahaukata ne, saboda macece baya bukatan kuɗi. Me yake buƙata shine ayyuka na kware. To tun a duniya sai ka yi aiki na kware da dukiyar don ka je ka shiga aljanna. Taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, sama wa matasa, koya musu sana'o'i, Ƙoƙarin nuna musu yadda rayuwa take, su zama masu dogaro da kansu, ba su zama kullum su roƙa a basu ba, a koya musu su zama su ma mutane daga ba za su ba wani. To wannan fa shine ka'ida, ba a taɓa samun wai dukiya ta ragu don kyauta ko sadaka ba, ba ta raguwa, balma Allah yana ƙara ƙara maka ita ne, ƙaruwa take. Arama za ka yi babu misalin ko da aya ɗaya?
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wannan ayar zai zama cikin suratu Saba, aya ta 39 kenan. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, sannan ya ce wa yaqdiru lah. Kaga Allah ne yake shimfiɗa arziki ga bayinsa wanda ya so. Idan yau kana da shi, Allah ne ya baka, ba wayanka ba ne. Mu riƙa kiyayewa, kar fa mu ɗauka neman da kai Allah zai taimake ka, sharaɗi ne ka nema, to amma ba neman ne ya baka ba, Allah ne ya baka. Shi neman ka sanadi ne, amma mai bayarwa shi ne Allah. Allah yana shimfiɗa wasu, wasu kuma Allah yana ba su kaɗan. Sai ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar don Allah, to Allah yana me buku gurbinsa. Yukhlifuhu ɗin nan shine Allah yana kawo muku wani gurbinsa. Idan ka ba da ɗaya, sai Allah ya ƙara maka 10, sai ya mayar maka da shi har zuwa ma 700. Kuma wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alherin masu azurtawa. Wannan yake bayyana mana bayarwa yana sa ya ƙaru. Waɗanda suka fi kowa ciyarwa, Allah ya fi kowa buɗa musu, sun fi kowa samu. Kuma idan za mu ciyar, mu riƙa gane aulawiyya. Idan Allah ya baka arziki za ka ciyar, ka riƙa duba priority al'ummar ka, manyan damuwa. Kawai ka zo ka da ciyar, kawai lokacin ka ba wani 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 a cikin society, wannan yana da amfani. Amma mafi muhimmanci, idan kana da arziki, ka je ka ƙauyenku ko garinku, ka assasa wata santa, ko ta karantar da yara sana'a, ko ta koya musu harkar noma, ko ka ɗauki wasu ka biya musu kuɗin makaranta su je su yi karatu su zama mutane, ko kuma ka taimaki wasu su shiga kasuwa, a koya musu kasuwa. Ba in ka ba mutum bai taɓa kasuwa ba jari, ka ce je ka kasuwa, cinye kuɗin zai yi. Sai ya je kasuwar ya yi aiki ƙarƙashin wani, ya koya, ya ɗan nemi foundation ɗin jarinsa naira miliyan 1, sai ka ƙara masa miliyan 1, to zai iya yi. Amma haka kawai mutum na zaune a bakin temple ɗin shayi, sai ka kira shi ga jarin miliyan 1, ba aure zai ƙara. Ina gaya maka haka ne, aure zai ƙara. Ai mafiya yawan mutanenmu haka ne. Ina sati da ya wuce akwai wasu abokanan karatu na secondary school da muka sha ruwa tare da su, mun rabu sama da shekara 32 da suka wuce. To muna shan ruwa, sai nake dan tunatar da su akan muhimmancin kowa ya koma society ya ga me zai iya yi na taimako. Ina faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Malam, ai na je na yi last year, waɗanda na ware na basu mafiya yawa aure suka ƙara." Na ce matsala ɗaya aka samu shine ka ba su jari, ba su je sun koyi kasuwar ba. Ai sai mutum ya je ya wahala in ya koya tukunna, in ka ƙara mar sai iya. Amma duk wanda bai san wahalan kuɗi ba ka bashi, kashewa zai yi. Me yasa ake cewa dukiyar gado ba ta da albarka? Ba ba ta da albarka ba ne, wanda aka bashi bai san wahalan yadda aka neme ta ba ne. Kawai da aka bashi sai ya watsar da ita. Akwai ɗan uwa na jini da ya same ni, zai kaza kaza a bashi jari. Na ce zan baka, amma da sharadi shine zan riƙa baka kuɗi kaɗan kaɗan, ka je ka share gona, mu yi agreement nawa kake so, amma ni noma za ka yi. Idan ka yi noma, zan riƙa sayan taki, zan ɗauka maka masu barema a biya su gwargwadon kuɗin da kake so. Bayan ka yi noman, amfanin gona idan ya fito, to sai a sai da shi, sai a yi jari. In bai cika ba, sai ka je ka fara kasuwa, zan cika ta maka. Me hikimar? Na ce hikimar shine in na baka kuɗin baka san wahalansa ba yanzu, amma in ka yi noma zan kashe maka kuɗin fiye da abin da yanzu kake so in baka kyauta. Kai yanzu kana neman jarin miliyan 3, in a gona ne na ce zan iya kashe maka miliyan 10, mu je bismillah.
Amma da sharaɗi ka je ka yi noma. In ya je noman nan, ruwan sama zai dake shi, wata ran zai je da mota ta yi faci, wata ran zai je ya rasa abin dawowa, wata ran zai kashe kunama. Da haka ake sanin wahalar neman halal. Ran da ya sai da amfanin gonan ya samu miliyan 10, wallahi idan babu asara ka kara masa miliyan 10, ya san wahalar rayuwa yanzu. Amma duk wanda bai san wahalar rayuwa, ka bashi kawai ya kashe ne. So da haka in zaka bashi, bashi kuɗin kashewa, ba kuɗin jari ba. In muna son ba wa matasa kuɗin jari, mu koya musu sana'a. Kai shi ya koyi misali ɗinki, a'a, ya koyi aikin solar panel. Bayan ya kammala, fara samun customer, sai ka fara ba jarin da zai riƙa installation. Je ka ka biya musu yi certification a artificial intelligence. Yau akwai vacancy a duniya sama da miliyan 96 na wanda za su yi aiki artificial intelligence. Yau idan a Arewa za mu yi wannan, mu ce muna da target ɗin matasa miliyan 5, mu musu training, mu ba su samu certification da ake recognizing globally, mutum miliyan 5 idan suka fita waje, sai kaga remittance ya karu, sai kaga talauci da ikon Allah ya ragu. Saboda duk wanda ya je can, rabin abin da ya samu a wata ƙasa Najeriya zai turo gida, zai turo. So da haka in muna so mu taimaki jama'a, is not about kawai cire kuɗi mu watsa, a'a, mu assasa mutane inda za mu gina su su zama mutane masu taimakon al'umma. A koya musu sana'o'i, a koya musu kasuwanci. Ɗauki matasa 10, kai su kasuwa. Wane da Allah koya wane kasuwa, wane koya wane kasuwa. In suka iya, akwai ran da za a ba su freedom. To a nan sai ka shigo, sai ka ce to ga ƙarin jari. Haka ake. Amma ba ka samun mutum a temple a bakin hanya ko yana kallon talabijin ka ce ga jarin kasuwa. In kuɗin na da yawa, zai ƙara aure kuma zai canja abun hawa. Shine abun da zai yi. In ka kuma ba kuma gata ba ne kawai matasa ka ce wai ka kai su holiday Dubai. Wannan kuɗin kai su Dubai ɗin, ka zo ka gina su a cikin society. Mu raba, mu rarrabu kala kala. Wani ya je ya koyi kasuwa, wasu su tafi gona a koya musu digital agriculture, wasu su koyi sana'ar hannu a koya musu, a ba su kayan yin aiki. Kowa a taimake shi. Wani ya tafi makarantar boko, wasu mu tura su karatun addini. Haka ake gina society. Idan ana da kuɗi, a zo gida a gina al'umma, ba kawai a ɗauki kuɗi a kashe a watsa wa mutane ba. Ba da kuɗi iya da muhimmanci. Komai ka bashi, ko nawa ka bashi, yana da amfani, amma ba shine mafi muhimmanci ba. Mafi muhimmanci ka gina shi don gaba shi ma ya taimaki wani. Kuma shine abin da ke mana karanci, kuma dole sai mun yi wannan. Duk wanda ke dan Arewa, kana da dama za ka yi kamfani, je ka gida ka yi. Dole sai mun yi reviving Arewa ta ɓangaren farfado da kamfanoni. Wani ya je mana kamfanin yin pencil kadai, wani ya je ya pencil maka. Duba wani kaya ake sawa a secondary school a Kano State, a je a buɗe kamfanin yin yadin. Gwamnatin jiha ta tilasta ta riƙa patronizing wannan, kowa ya zo ya sayi yadin da ake yin sa a Kano. Wanda yake Katsina a yi, wanda ke Bauchi a yi, wanda ke Borno a yi, wanda ke Gombe a yi, wanda ke Niger State a je a yi. Ko uniform kadai muke producing, sai kaga mun samar da ayyuka dubbai a cikin society. Babu wani kamfani da ba za mu iya yin sa ba. Idan ka yi wannan, ka zo kai kamfani na miliyan 500, za a ɗauki wasu aiki, za a riƙa biyan su albashi, za a koya musu sana'a, sannan kuma kuɗi zai dawo gida. Amma duk waɗannan abubuwan ba shine tunanin ba. Wanda ya samu sai ya ce wai zai tafi Dubai, a'a, zai tafi ƙasa kaza, za a je London. Ai me amfanin kuɗin da ka kai shi London? A ƙauyen ku ana nan abin da za a ci ya gagari mutane. Menene ribar wannan? Ka je ka sayi gida a London ka ajiye gidan na yau shekaransa guda ba wanda ya kwana a ciki. A je a sai da shi, a zo a yi kamfani a garin ku, ka ga mutum da za a ɗauka aiki, sai rayuwarka ta yi albarka. Amma ba mu da tunani society da suka samar da mu kuma muna manta da su. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Zuwa haka dole a Arewa sai muna tunani. Ba wai mafita a Arewa kawai shine mu sayi mashin mu raba ba. In ka sayi mashin ka raba, Allah ya saka da alheri, ba mu aibata ka ba. Amma mu zo mu gina al'ummar mu ta zama mutane, ya zama mutum ko bai da mashin, duk inda ya ji a duniya zai iya rayuwa, yana da wata baiwa da ƙwarewa, a ko ina a duniya zai iya aiki. Gina mutum ya fi ka ba wa mutum ya je ya ji daɗi a duniya ya kashe kawai ya tafi a banza. Amin. Alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Yace bal huwa sharrun lahum, wannan sharri ne gare su. Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Wanda suke rowa ba sa ciyarwa, gobe kiyama sayutawwaquna, za a rataya musu a wuyansu abin da suka yi rowa da shi gobe kiyama. In mutum yayi rowa, musamman rowa na farko na wajibi shine zakka. Zakka ita ba alfarma ba ne.
Kake wa mutane, haƙƙin Allah ne a dukiya sai ka bayar da ita. Dole ne sai ka ba da 2.5% na dukiyar da ka mallaka ta shekara, ko kashi 1 cikin 40 duka ne. Wannan sai ka bayar. Wanda ba su cire zakka ba su ma gobe kiyama ana musu azaba. Ƙur'ani ya bayyana, hadisai da dama sun bayyana. Wanda ba sa taimako su ma ana musu azaba. Arama, za ka ba mu koda misali ɗaya Ƙur'ani?
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Tauba, ayoyi guda nawa? Aya ɗaya da rabi dai, ba biyu ba. Ƙarshen ta farko da kuma ta biyu dukkaninta. Aya ta nawa? 34, 35, ƙarshen ta 34, don ta fara da ya ayyuhalla ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi. Sai ya ce alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi azabin alim. Waɗanda suke ɓoye zinare da azurfa, a yanzu shine ɓoye naira da ainihin daloli da pounds da makamantansu. Allah ya ce a musu bushara da wuta gobe kiyama, ranar da yukuma ake musu lalas a ina? A fiskokinsu, wa junubuhum, da ɓangarorin jikinsu, wa zuhuruhum, da bayan. Sai a ce haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka yi ta ɓoyewa a duniya, ba ku taimaki kowa da shi ba. Ku ji azabar abin da kuka ɓoye. Dukiya ba ta da amfani in ba a yi taimako da ita ba. Hadisi a Bukhari, hadisi na 1403, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wanda ya ƙi ba da zakka gobe kiyama za a zo da rashin hana zakkan da ya hana a matsayin maciji ƙato wanda ke da wasu alamu biyu akan idonsa, sai a ɗaura masa a wuyansa wannan macijin, ya yi ta bashi tsoro. Sai macijin ka cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne kuɗin da ka ɓoye a duniya baka cire zakka ba, kuma ni ne taskar da ka ɓoye kuɗin. Sai riƙa cewa ni ne bankinka da ka je ka yi saving. Shi yasa dukiya ba ta da amfani ba a yi taimako ba, ba ta da wani amfani. Kuma in za a yi taimako, mu duba yaya za mu gina mutane, mutane nan gaba su ma su taimaki wani. Haka ake yi. In ka ɗauki ɗabi'ar kaɗai kullum sai dai a ba mutum ya je ya kashe, to za a kai su matakin yadda an mai da su kaman bayi ne. Kuma ba sana'a ce mai kyau koya wa mutane roƙo ba. Sannan kai da kake roƙo, dan an ce kuma a taimake ka, ba a ce ka kashe zuciyarka ba. An fi sha'awan ka taimaki wanda ya tashi, wanda ya tashi yake noma. Ina za ka je gona, me damuwarka take, ka bashi yafi da ka samu wanda ke zaune a bakin temple baya komai. Shine in mutum na so a taimake shi, ya tashi ya fara yin wani abu da zai taimaki kansa. Sunna ce ta Allah, zai kawo mutumin da zai taimake ka. Dukkan wani wanda ya zama wani a rayuwa, babu wanda zai ce wani bai taimake shi ba. Amma wanda ya taimake ka ba a gidanku ya same ka ba, ko ka tafi makaranta ne ko ka tafi wani aiki, a can Allah ya haɗa ka da shi ya zo ya taimake ka. So mu tashi, bacci ba namu ba ne. Mu tashi mu koyi sana'a, mu tashi mu koyi kasuwanci, mu tashi mu yi karatun zamani, mu yi karatun addini. Waɗannan al'amura suna da muhimmanci. Kada mu bar matashi ɗaya a cikin society da baya wani abun da zai taimaki kansa. Kuma mu bar family mu ya riƙa girma gwargwadon ci gabanmu. Ka yi mace ɗaya, haƙura da mace ɗaya zuwa lokacin da Allah zai baka rufin asirin yin guda biyu. Kar ka je ka ce da gaggawa sai ka yi. Ka yi haƙuri, family ya girma a hankali, idan Allah ya kai ka lokacin sai yi. Hatsarin da muke ciki a arewa, in ka cire 'yan kasuwa da ke zaune a gida da malamanmu na addini, Allah ya saka musu da alkhairi, mafiya yawan masu arzikin arewa sun fi kowa ƙarancin iyali. Ba zan kira suna ba. Ka duba wanda suka fi kowa arziki, za ka ga a cikinsu masu iyalan ba su wuce uku ko huɗu ko biyar ba. Mafiya yawa sai ga mutum ne da zai riƙe mutum miliyan 1, amma an yi sa'a a same shi tsanani da mace ɗaya ne da yara uku ko huɗu.
Duk suna nan sun tattare a Abuja da Kaduna da Lagos da Port Harcourt, suna nan suna ta harkoki. Amma in ka je gida sai ka samu mutum gaba ɗaya jarinsa bai wuce naira 500,000 ba, matan sau ɗaya, 'yansa 41. Ba haka ake yi ba? Waɗanda za su iya ɗaukan iyalin da yawa sun ƙi yin iyalin. Waɗanda ya yanzu a cikin arewa ba ka da mai riƙe 'ya'ya 1000 idan ya haifa, in zai yi ya haifa, to amma sai ka samu 'ya'yan yan kaɗan ne. Wani mara masa haifa shekararsa 17 bai haihun ba, wai ya ishe shi, mai dalili biyu sun isa, wai kuma Allah ya bashi abin da bai san iyakarsa ba. Shi kuma wancan ɗin da bai da komai, shi kuma 'ya'yansa 41. Muna da matasan fa da less than 40 years suna da 'ya'ya sama da 30, kuma ba yi da sana'a ko ɗaya. Ba 'ya'yan ne laifi ba, ba laifi ba ne. Ɗa mai nagarta abin alfahari ne. Hatsarin shi ne me yake yi da zai riƙe su, wace dama yake da ita da ya waɗannan. A yi 'ya'yan ba karatun addini, ba karatun zamani, babu sana'a, babu tarbiyya. Wannan ita ce ma babban hatsarin da ake ciki. Mu yi wa kanmu wa'azi, mu gyara al'amuran nan. Idan family ya kai a ƙara, a ƙara. In ba a kai ba, a haƙura sai lokacin da Allah ya ba da damar da za a iya ɗaukan wannan nauyi ɗin. Lokacin da za mu iya ɗauka, mu ɗauka. Wanda ke da wadata da kuma tarbiyyar addini, in ya yi ɗa 1000 ai babu matsala. Muna da manyan masu arziki wanda a duk Afirka ana kiran masu kuɗi ana sa 'yan Najeriya kuma 'yan arewa. Idan yau suka yi ɗa 1000, idan yana halatta a haifa, akwai matsala a ciki? Babu. So da haka 'yan bokonmu da 'yan kasuwa da suke bariki, ɗa uku, huɗu, biyar ba naku ba ne. Za ka iya ɗaukan 10, 20 a yi. Wanda ke gida bai da hali ya ƙara haƙuri sai Allah ya buɗa masa. Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Na'am. Walillahi mirathu samawati sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Sayutawwaquna, sinun ɗin nan menene matsayinsa? Istiqbal?
Ko tanfis.
Tanfiz ne. Sinun din na tanfiz ne wata haqiq. Tanfiz shine yana nufin abin zai zo da gaggawa. Allah ya ce da gaggawa za a rataya musu wannan macijin a wuyansu dalilin zakka da suka ki cirewa. Sinu tanfiz ne wata haqiq, wato da gaggawa tanfizi ne, tanfisi kenan ko?
Na'am.
Sinu tanfiz. To amma kuma da aka ce sayutawwaquna ma bakhilu bi yawm qiyama, gobe kiyama ne kuma sai aka ce za a yi da gaggawa. Ba a ce thumma yutawwaquna ma bakhilu bi ba, za ka ce sayutawwaquna. Me dalili? Kuma har yanzu muna duniyar, kuma aya shekara 1400 da yan kai da saukar da ita, kuma an ce za a yi da gaggawa.
La mahala.
Dalili shine cewa a wurin Allah kiyaman ko shekara miliyan aka yi ba a yi ta ba, tana nan kusa-kusa ne.
Allah.
Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, wa ma yudrika la'alla sa'ata qariba.
Qariba. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar.
Kaga wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba cikin Ahzab ne ko?
Na'am.
Aya ta 67.
Na'am.
La'alla sa'ata takunu qariba kuma cikin me? Cikin Shura aya ta 17. Kaga Allah ya ce ita kiyamar a wurinsa kusa ce, mu ne muke ganin ta nesa.
Na'am.
Saboda irge a wurin Allah shekarun duniya nawa? Shekarun duniya 1000 shine kwana ɗaya a wurin Allah.
Na'am.
Sai mun yi shekarun duniya 1000, to a wurin Allah an yi 24 hours kenan.
Allahu akbar.
To wannan yake bayyana maka ashe duk daɗewan duniya da zuwa kiyaman ɗan lokaci kaɗan ne. Shi yasa Allah ya ce ƙariba, a wurinmu kusa kusa muke ganin ta, ku ne nesa. Shi yasa sai ce sayutawwaquna, dan kiyamar ai ga ta nan kusa kusa muna gani. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Tun ana saukar da Qur'ani Allah ya ce kiyamar ta kusa a cikin suratul Qamar ayar farko. Don haka a wurin Allah kiyamar nan nan ne, kai kake ganin ta nesa. Kuma gaba na biyu, ai kullu man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya riga ya rasu ai kiyamarsa ta tashi, daga ka rasu magana ta kare. Don haka walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da kasai na Allah ne. In ma baka cire zakka ba, baka taimaki al'umma da kuɗinka ba, ran da ka mutu kuɗin bai da amfani gare ka. Kuma ran da muka kare duka a duniya Allah zai gaje komai. Aran ma kana da wata ada ta fasara wannan?
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Cikin suratu Maryam ko aya ta 40 Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu muke gadan ƙasa da duk abin da ke kanta.
Kuma zuwa gare mu za a koma. Sai ka bar dukiyar a duniya, ka je lahira kai ta bayani, kai kuma bata amfane ka ba a duniyar. Shi yasa kyauta fa kala biyu ne: akwai wanda a jininsa ne yana da kyauta, akwai wanda kuma training yake. To in babu a jininka, sai ka yi training ɗin koya. Amma ka zama mayan kuɗi, kana da shi kullum sai shiga babu fita, ba alheri ba ne. Mayan kuɗi na za ka je da shi? Mai yiwa ma shekarunka sun haura 50, sai ka yi mai da kuɗin? Mai yiwa ka kai 80, sai a yi mai da kuɗi da Allah? Ba za a je lahira da shi ba, ba za a je kiyama ba, ba za ka gina gida da shi a lahira ba. Menene amfanin kuɗin? Kana yanzu abincin ma baka cin maiko, baka shan shuga, baka cin red meat, baka kaza kaza, to kuma kai mai da kuɗin? Kana son cin naman, baka isa ka ci ba. In ka ci, likita zai maka fada. Kuma kaddara kai mayan nama ne, naman nawa zaka ci har ka koma zuwa ga Allah?
Na'am.
Naman ma na nawa zaka ci? Duk fa abin nan da ake magana, in ma baka yi ba, zaka bar shi a baya, zaka tafi zuwa ga Allah, kuma zaka yi bayanin sa, bayanin da ba zai maka amfani ba. Ka tara baka ci ba, kuma ka tafi ka bari. Amfanin dukiya shine a gina al'umma da ita.
Na'am.
Ba zan ma ce taimako ba, don kar ka je kai kawai watsar da kuɗi. A gina al'umma da ita, a ɗauki yara a kai su karatun addini, karatun zamani, a koya musu sana'o'i, a koya musu noman zamani, ba ma dukkan noma ba, noman zamani, a koya musu abubuwa da yawa. Wasu suna yi, a riƙa ba su allowances, wani ma da iyali, a ba shi ɗan abin da zai bari a gida ya tafi ya je ya zama mutum. Da haka sai mu gyara al'ummar mu ta arewa, ba a yadda muke zaune yanzu ba. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalum.
Bima ta'maluna.
Wallahu bima ta'maluna khabir, bisa ga abin da suke aikatawa Allah mai ilimi ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam.